Bayani akan bincike. Wannan bayani ne akan masu son a yi musu bincike. Wala Allah kana da wata cuta a jikinka ka rasa gane kanta. Wasu su ce ma mayu ne, wasu su ce jifa ne, wasu su ce baki ne, wasu su ce sammu ne da sauransu. To kana iya tuntuɓar mu sai a yi ma bayani, sai a yi ma bincike akan larurar da take damunka. Za ka ga akwai wasu ana neman wani aure tsawon kwana da kwanaki, shekara da shekaru, wata da watanni ana ta cikumurɗa kan auren an rasa gane kanshi. Matsaloli sun ƙi ci sun ƙi cinyewa. To duk wanda ke buƙatar bincike zai iya ɗaukan lambar mu sai ya mana magana a WhatsApp ko kuma ya kira mu in sha Allahu. Ko kuma larura, kina da miji ne yana da wata cuta an rasa gane kanta, ko kuma kana da mata tana rashin lafiya ko yawan yin rashin lafiya, ko kuma an yi wani planning ne ya zo da matsala, ko kuma haihuwa ta zo da matsala an rasa gane kan abin da ke damu, ko kuma an sa wani gida kasuwa an ƙi sayen gidan sai an yi ciniki kamar za a kawo kuɗi sai zance ya lalace, ko gona ko fili ko gida ko wata mota ko kamfani ko wani abu ana so a sayar da shi amma gurin ya ƙi sayuwa. Sai an zo an taya sai a ƙi kawo kuɗi sai cinikin ya lalace. Ko kuma a ce kana da wani marar lafiya, ɗan uwanku ne ko na jini ko ɗan uwa ko iyaye, ana rashin lafiya ana kwance shekara da shekaru ana kwance an rasa gane kalar cutar. An je asibitin an yi aikin, an yi aikin abin ba dama. An dawo gidan abin ba dama. An yi na gargajiya, an yi na asibiti, an yi addu'o'in daban daban. Duk abin da ake so a yi an yi amma abin ya faskara. Ko macen da take neman haihuwa ba ta samu ba, likitoci sun gama bincike bincike an yi na gargajiya an rasa gane menene asalin cutar. Ko kuma wanda aka riƙe ma wani kuɗi, kana bin wani kuɗi ya hana ka, ka rasa yadda za ka yi da shi, ko kuma wani abu kana soyayya da wata mace a ce abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Yau faɗa gobe faɗa, ko kana da mata kuna yawan samun matsaloli kai da ita. Ko da yaushe cikin matsala kuke, sai ka ce wannan. Duk matsaloli waɗanda suka danganci a rayuwa, ko a kasuwancinka kana kasuwa, ya zamana kana yin kasuwar babu cigaba kullum kana ta abu guda. Yau asara gobe asara. In ka saida kaya sai ka ƙara wasu ka siyo wasu, ka ci bashi ka ƙara jari amma abin ya lalace a rasa gane. Kai ba bin mata kake ba, kai ba shaye shaye ba, kai ba caca ba, a rasa gane me. Ko kuma kai direba ne motarka tana yawan baka matsala, ko kuma kai a kan jikinka kana yawan yin rashin lafiya. Akwai wanda za ka ga da wuya yayi sati bai yi rashin lafiya ba. Haka akwai macen da za ka ga zai wahala tayi sati lafiya lau ba tare da ta yi wata cuta ba. Duk wani al'amari a rayuwarka ko da ban yi bayani akan irin wannan matsalar ba, ko makaranta ce kana yawan faɗuwa jarabawa ko wani abu, duk wata matsala a rayuwa da ta yi cikumurɗa aka rasa gane kanta. Ko wata tafiya za ka yi kana so ka gane ya abin yake. Duk wani al'amari a rayuwarka da ya ci kurkuɗi aka rasa gane kalar abun, to za ka iya ɗaukan lambar mu sai ka kira mu in a Najeriya kake, in a wajen ƙasa kake kai mana WhatsApp.
Mana Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.